لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata, shugabanni wanda suka gabatar da wannan darasa ko kuma wannan ƙungiya na Women in Da'awa, da dukkan mu da muka kasance a cikin wannan masallaci, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tantancewa ce kawai, an yi maganganu masu mahimmanci. Ni dai ina roƙon Allah da fatan mun gane alkhairin wannan abu da kuma sharrinsa. Ya kamata mu gane wannan. Allah subhanahu wataala yana cewa inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah subhanahu wataala ya halitta mu akan hanyoyi biyu, ko mu bi madaidaiciya ko mu kauce, babu ruwan Allah. Rayuwar ɗan adam haka Allah ya yi mu a hanyoyi biyu ne. Ya kamata mu san me yasa Allah subhanahu wataala ya halicce mu. Bautan Ubangiji muka zo, ba wasa ba. Duk abin da kika samu kanki, ki yi ƙoƙarin fahimtar menene wannan abin kafin ki afka. Abin da nake son ja mana hankali a kai shine wayannan mutane da suka yi wayannan hanyoyin sadarwa, suka yi wayannan internet ɗin and what have you, ana maganar su WhatsApp, ana maganar handset, ana maganar laptop, ana maganar waye, 99.9 ɗinsu ba musulmai bane, ba kuma kiristoci bane. 99.9 ɗinsu. Saboda haka babu abin da ya dame su da addininka. Sa'an nan mun sani cewa Yahudu da Nasara ba su bar mu ba, suna harin mu ta ƙasa, ta sama, ta gefe, yamma, kudu da arewa, ko ina suna harin mu. Wannan ya kamata mu zara ido. A cikin zara idon da ya kamata mu sani shine mu mata masu da'awa, idan mun ambaci kanmu da masu da'awa, ya kamata a fara ganin kyakkyawan misalai daga gare mu. Ya kamata ki san, kamar yadda na faɗa, da'awar wace irin da'awa kike yi, me yasa kike yin da'awar, me manufar da'awarki, ya kamata ki sani. Yanzu dai ba za ki iya yin rayuwa ba sai da wayannan hanyoyin sadarwar, dole kawai ki yi da su, ko ki kasuwanci, ko ki zumunci, ko ki wani abin da zai amfana da ke, yaɗa alkhairi ko sharri. Sannan a cikin mu matan da'awa, wani lokacin ba za ki sani ba, kin ɗauka ke matar da'awa ce, kina da miji, mijinki ya sa ki tube tsirara, wai baya nan, wai saboda ke matarsa. Mata da yawa suna yi. Ki ɗauki kawai hoton ki tsirara ki tura wa mijinki yana wani gari. Kamar yadda na faɗa, waɗanda suka yi wannan abu mutane ne kamana kaman ku, waɗanda ba su ma da addini, amma 'yan adam ne kaman mu. Ya kamata ki san ba ni ce na yi shi ba, ba ku kuka yi shi ba. Saboda haka hoton ki yana yawo a iska, yana nan duk yadda kika yi, kuma baya crushing, yana nan. Mun zo duniyar da zaki iya yanzu a ɗauke ki da kayan ki da komi, a tube ki tsirara. Maganan da muke yi na damuwa ba muna yi bane da waɗanda ba musulmai ba, muna magana ne da ƴan uwanmu musulmai mata musamman. ‘Ya'yanmu sun zama masu tuba tsarecinsu. Sa'annan mun zo yanzu za a kawo hadisai, ba za mu tantance ba. Ki sani duk wani abin da kika tura ko ‘ya'yanki suka tura aka yi amfani da shi, wallahi billahi har ki kwanta ki mutu, wannan abin ana ɗaga ki akan shi kuma yana bin ki, yana bibiyar ki, ba zai sauka ba. Da shine na farko. Abu na biyu shine wannan lokacin ya kamata mu san mahimmancin lokaci a rayuwarmu. Idan har muka sake ba mu san mahimmancin lokaci ba, to haka za ta ƙare. Sa'an nan ko mun ki ko kun so, wata ran duk yanda kika yi wannan babban waya na hannunki, wallahi sai kin ga tsareci, dole ki. Dole ki sai kin ga tsareci wannan jazaman da sai dai ke a matsayinki na musulma ki koya kare idanki. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazuna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne a gaya wa muminai mata su rintsa idanuwansu ko su kare al'aurarsu, kar su bayyana kwalliyarsu ta yadda yake so. Wannan ya gaya miki kare idanki. Allah yana cewa inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne. Wannan shine. Yau mun waye gari ƴaƴan malamai suna amfani da shi, wani abun zaki gani ya wuce yadda kike tunani. So ya kamata mu sani shi sha'awa, sha'awa bata da yare, sha'awa bata da yare, bata da addini.
Batta da yare, batta da addini. Yau a waya muna da 'yan lesbians, a waya akwai 'yan maɗigo, a waya akwai barayi, a waya ni ɗin nan ina jin last 3 days kafin in dawo da tafiyan da na yi, kawai sai aka tura min 7,000 a account ina. Aka min text da wani suna, aka ce mu wai an tura 7,000 a account ina, in tura ma wannan number. Na dinga kira suka ki ɗauka, sai na yi shiru. Har yau ba a tambaye ni 7,000 ba. Da na yi mistake na tura, kuɗin da yake account ɗina za a kwashe. Wanda ya kamata ɗaya kenan. Ya kamata ku san wannan. Na je Nijar last 2 weeks, ina kwance a inda na kwanta sai na yi bacci, waya na gefe na yana zaune, sai na ga yana ringing haka. Da na tashi irin a firgice, sai na ɗauka mijina ne, ashe private number ne. Ina ɗauka sai na jana hakan nan, wani abu kamar na zafi. Tun da na ajiye, da suka dinga kira na ya fi so 30 suna kira na. Har yau ɗin nan ina baku labari, kullum dare sai an kira ni. Har yau, har yau ɗin nan ana kira na, har yau sai an kira ni. Daga nan na zo na ga wata namba ta Zimbabwe aka kira ni. So ba abin da ba a yi a waya, babu shi abin da ba a yi a waya. Wannan kenan. Sa'an nan wannan mu'amalan bayan ikhlasi, addu'a da gaske, dole ki addu'a. Haka kina zaune za a iya amfani da sunanki. Sa'an nan ƴaƴanmu mu sani cewa wallahi mu kwaɓe su, don aikin ja ce. Kar ki ɗauka ko ana cewa wannan kawai ki zauna kina wasa, aikin ja ne. Wata yarinya yanzu an kama ta a Kano saboda ba mu san me amfanin ta ba. Ki zo ki zauna ki ta rawa, yaranmu ne su ta rawa, ƴaƴan musulmai, abun kuka, abun tashin hankali, abun ɗaga hankali.